Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da matare rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Doguwa, ya bayyana wa mutane cewa shi fa yanzu ya gano duk abin da yake faruwa a jihar ta Kano hasada kawai ake mai, inda a yanzu dai an ɗage zaman kotun da aka gurfanar da Alhassan Ado Doguwa a gaban kotu tun kwanakin baya da ake ta zarginsa da kashe wasu mutane biyu. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da na mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa ya daɗa fitowa ya yi bayani, ya yi magana dangane da tuhumarsa da ake ta yi a kan kashe mutane biyu da kuma har ta kai cewa an gurfanar da shi a gaban kotu da yi mai tambayoyi. Inda a gefe guda mutane suke cewa Alhassan Ado Doguwa yana yin wani abu ne uwa da izza, kuma sannan a yanzu 'yan ƙaramar hukumar Doguwa sun gaba ɗaya sun haukace a kan Alhassan Ado Doguwa, don har wani abu zaka ji yana yi musu, amma 'yan ƙaramar hukumar Doguwa ba sa iya fitowa su mayar mai, inda a kwanakin baya ya kashe har mutane biyu ko sama ma da biyu a ƙaramar hukumar ta Doguwa, amma babu wanda ya fito ya taka mai birki dangane da wannan. A hakan ma bayan ƙona mai gidansa da aka yi, ya fito yake zagin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda wannan abu ya daɗa ɗaukar zafi a kai. Amma a yanzu dai Alhassan Ado Doguwa an ɗaga zaman shari'arsa a babbar kotu da ake ta yin wannan shari'a a jihar Kano, wadda aka gurfanar da Alhassan Ado Doguwa ake tuhumarsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin ƙarashen wannan labari.